To kaji. Wani ɓoyayyen sirri dai ya sake bayyana a dangane da su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, yayin da yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya suka kai wani gagarumin hari a jihar ta Katsina, wanda suka yi sanadiyar illata mutane da dama a dangane da wannan hari da suka kai, wanda al'amarin ya matuƙar ba wa mutane tsoro duba da yanayin yadda sojojin Najeriya su da kansu suka kai hari, sannan kuma suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da jin irin kuskuren da su kansu sojojin ƙasar Najeriya suka aikata wajen gudanar da shirin nasu, wato dai wajen gudanar da shirin nasu a kan su kansu 'yan ta'addan da ake tunanin cewa sun addabi wani ƙauye, wanda suka kai masu harin kuma suka je suka hallaka mutane. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Dakarun sojojin saman ƙasa Najeriya dai sun kai wani gagarumin hari bayan wani rahoto da suka samu a dangane da 'yan ta'adda a cikin jihar ta Katsina, wanda suka kai wannan farmaki, wanda suka yi nasarar kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba, wanda mutanen da aka kashe akalla 'yan gida ɗaya ne su kimanin guda shida, wanda aka raunata wata mata guda ɗaya. Wanda ya kasance dai duka mutanen da aka kashe ɗin guda shida ne, sai kuma macen da aka ji wa rauni ita kanta, wacce ita ma bata ji ba bata gani ba. Hakika wannan ba shine lokaci na farko wanda su kansu sojojin ƙasar Najeriya suka taɓa tafka kuskure ba a dangane da kai hari da suke a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan ba shine lokaci na farko ba, irin wannan lamari ya daɗe yana aukuwa da su kansu sojojin ƙasa Najeriya, wato dai sukan tashi kai hari sannan kuma su kai wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Lallai babu shakka a wannan lokacin lamarin ya sake a faruwa a yanzu haka. Lallai babu shakka sansanin sojojin sama ta ƙasar Najeriya ta sake kai wani harin sumame a cikin jihar Katsina, yayin da ta yi ruwan bama-bamai wanda ta yi sanadiyar kashe waɗansu mutane guda biyar da kuma raunata wata mace guda ɗaya. Wanda ya kasance waɗannan mutane duk da aka kashe 'yan gida ɗaya ne, al'amarin da ya dungunzuma rayukan mutane ainin a cikin jihar ta Katsina. Wanda al'amarin an yi mamaki matuƙa gaya yanayin yadda lamarin ya kasance da irin harin da su kansu sansanin sojan saman na ƙasa Najeriya suka kai. Sai dai fa sojojin ƙasa Najeriya ana tabbacin cewa sun sami wani tabbataccen a rahoto ne a dangane da 'yan ta'adda da suka addabi yankin, wanda suka kai wannan harin sumame ɗin, wanda daga ƙarshe kuma suka hallaka waɗansu mutane da basu ji ba su gani ba. Hakika lamarin ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske yanayin yadda sojojin ƙasa Najeriya suka buɗe waɗanda basu ji ba basu gani ba wuta ta sama, wanda kuma har suka yi sanadiyar mutuwar waɗansu mutum a biyar duka 'yan gida ɗaya da kuma raunata mace ɗaya. Wannan lamari ya kasance za a iya kiransu da kuskure. Amma dangane da su kansu al'ummar wannan ƙauye fa sun ce hakan ba kuskure ba ne, domin kuwa irin hakan ya taɓa faruwa ƙwarai da gaske a cikin jihar ta Katsina, wanda suka taɓa yin kuskuren kuma suka je suka hari mutanen da ba su kasance 'yan ta'adda ba. Wanda idan dai 'yan ta'adda za a hara kuma daga sama ake so a hare su, an san inda za a je a hare su daga sama ba tare da an taɓa wanda bai ji ba bai gani ba. Bi ma'ana dai a cikin daji ne za a je a yi fito na fito da 'yan ta'addan a kashe su ba tare da an taɓa kowa ba. A cikin dajin ne za su je su buɗe wa 'yan ta'addan wuta a cikin dajin ba tare da sun taɓa kowa ba. Amma a yanzu haka idan dai har suka buɗe wa 'yan ta'addan wuta, fa lallai babu shakka ya tabbatar da cewa lallai 'yan ta'addan za su iya goga waɗanda ba su ci ba su gani ba na cikin gari. Wato dai ko da a ce ma dai sojojin sun sauko ƙasa ne, wato sun fara harbe-harbe a sararin a faɗin ƙasa, sun fara kashe-kashe tare da 'yan ta'addan, 'yan ta'addan za su iya garkuwa da wasu mutanen, yayin da kuma za su kashe mutanen ko kuma su nuna sojoji ko su ajiye bindigar su ko kuma su harbi wa'annan mutanen da suka yi garkuwa da su. Duk irin abin yana faruwa. Amma idan aka ce irin hari ne wanda za a gudanar da shi na cikin al'umma, ya sha bamban da hari irin wanda ake gudanar da shi a daji. Yanayin yadda su kansu har yanzu dakarun sojojin ƙasa Najeriya ba su gane yanayin yadda za su fara kai farmake-farmake ba, inda waɗansu yanzu a wasu al'umma suka fara zargin ganin cewa ai wai ma da gayya su kansu sojojin ƙasa Najeriya suka aikata wannan lamari, yayin da wasu suna ganin cewa a yafe sojojin ƙasa Najeriya a dangane da sanadiyar mutuwar mutum biyar ɗin da suka yi yan gida ɗaya. Wasu ko suna ganin cewa idan aka yafe masu, tun da wannan ba shine karo na faruwa, baya nunawa da cewa lallai za su Daina irin wannan aika-aika. Za su ci gaba ne da yin wannan aika-aika, domin kuwa da wannan ba karo na ɗaya ba ne, sun taɓa yi. To amma sai dai idan ba a haƙurcewa sojojin ƙasa Najeriya ba, su da suke masu hukunta mutane, shin su wane ne zai hukunta su? Da ya cewa dukkanin inda doka ta kai akwai doka saman doka. Don haka shine ake fatan ganin cewa sojojin an yi bincike akan irin harin da suka gudanar. Idan har a zuciyarsu sun yi ne domin su cutar da wayannan 'yan ta'adda da suka kawo hari wannan ƙauyen, suka fage da samun wayannan mutane waɗanda suke 'yan gida ɗaya suka yi masu mutuwar kasko. To lalle babu shakka za a iya ɗaga masu ƙafa, tun da dai akan kuskure ne, akan kuma saving ɗin rayukan waɗansu mutanen ne aka rasa waɗansu. Amma fa idan har an tabbatar da cewa da gayya ne aka kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, kuma aka bar 'yan ta'addan da suka kawo harin suka gudu, to fa lalle babu shakka wannan zai tabbatar da cewa haƙiƙa kuskure ne babba, wanda kuma an daɗe dama ana irin waɗannan al'amura a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ba yau ba ne lokacin da aka fara ganin cewa sojan sama ya kashe wani ko kuma jirgin sama ya kashe wani. An kakkashe mutane da dama a matsayin ganin cewa kuskure ne, amma kuma duk irin kisan da ake yi a matsayin kuskure ta sama ake yin su. Mun sani cewa ƙasar Najeriya ne aka saki jirgi mara matuƙi ya je kashe masu maulidi, wanda kuma aka ce hakan kuskure ne. Sannan kuma mun sani cewa a ƙasar Najeriya ne yanzu haka wannan al'amarin ya faru, kuma kafin shi irin wannan ya taɓa faruwa daidai da irin wannan. Babban abin da zai baka mamaki shine sojojin da suka yi wannan abu al'amari fa ya tabbata cewa bam suka sako. Sai dai hakika inda suka sako bam ɗin bai shafi inda su kansu 'yan ta'addan suke ba, ballantana a sa ran ganin cewa su 'yan ta'addan al'amarin zai shafe su ko kuma za a hallaka su da wannan bam da aka saki. Ina ya tabbatar da cewa sojojin ƙasar Najeriya akan dai wannan lamari abin zargi ne hakika. Sai dai kuma waɗansu mutanen suna ganin cewa fa lalle su sojojin kullum akan aikinsu suke, domin da ba su samu rahoton 'yan ta'adda a ƙauyen ba, babu ta yadda za a haka kawai su zo su kashe wa'annan mutane. To amma kuma kisan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, lalle babu shakka babbar barazana ce ga ita kanta a lafiyar al'umma da kuma tsaron al'ummar baki ɗaya da rayuwar al'ummar na cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma kuwa daga hukuma, domin ko hukuma ita ce take da dukkanin wani iko da kuma dama a hannunta. Idan dai har tana sakaki wajen rashin gane mai laifi ta farmaki mara laifi, yana da kyau kenan kowa ya riƙa ankara da cewar ko da yaushe ya kasance cikin shirin ko ta kwana, domin kuwa hukumar ko da yaushe za ta iya farmaka shi a matsayin wani take nema ta farmake shi. Ka kuma wannan babban kuskure ne. Amfanin hukuma ya bambanta da a ce kai ɗan gari ne wanda kake sibiliyan ba koman kowa ba, sabida za ka riƙa gane mai laifi a ido, za kuma ka riƙa gane mara laifi a ido. Shi dai hukuma an san da cewa duk wanda aka ɗora a matsayin jami'in tsaro to yakan iya gane masu laifi kuma yakan iya bambance marasa laifi, tun a wajen horonsa ake bambance masa haka. To amma idan dai har baya bambance marasa laifi, yake farmakar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma har yake nasarar kashe su, to lallai babu shakka ba shi da maraba da ɗan ta'adda, domin ko shi ma ɗan ta'adda irin abin da yake yi kenan, bai san daidai ba kuma bai san rashin daidai ba. Wannan ita ce ɗabi'ar 'yan ta'addan. To ga kuma irin abin da ya faru a yanzu dai a jihar Katsina. Masu sauraron mu ne da kullum, shin menene ra'ayinku? Ku ci gaba da biyo mu da comment da like, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.